A ƙarshen ƙarkewa.
Amin.
Idan wannan tsari na Trump ya ɗore na rashin na riƙe dukkanin wasu tallafi da ake ba wa ƙasashe, musamman irin namu masu tasowa, na ga kamar ana ta taɓurza akan abubuwa guda biyu. Bayan da Trump ɗin ice Amurka ta janye daga ba da gudunmawa hukumar lafiya ta duniya, ana ta turanci a Amurka da Turai da kuma ƙasashe irin namu, saboda mai su masu karɓo kwangilar aikin rabon waɗannan kuɗaɗe su ma za su ji a jikinsu a cikin gida ma a Amurka.
ga Kwarai da gaske.
Sannan kuma mu kuma idan irin waɗannan foreign aids ɗin suka yanke, suka dakata, mecece makomanmu? Tsiran fafa gora za mu yi ranar tafiya ko?
Eh, to ina jin abin da nake tunani kenan. Kuma in aka duba irin waɗannan foreign aid ɗin da ake bayarwa, dama al'umma suna kuka da cewa kuɗaɗen nan da ake karɓowa daga ƙasashe na duniya har yanzu ba a gai wani justification daga ɓangaren waɗanda suke karɓar kuɗin na cewa kuɗaɗen da ake karɓowa, maƙudan kuɗaɗe irin wannan masu nauyi, hidimar da ake wa al'umma ta zo daidai da kuɗaɗen da ake karɓa. Akwai doguwar muhawara a ciki. Akwai waɗanda za su ga cewa babu ma amfani saboda kwalliya ba biyan kuɗin sabulu take ba. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga irin waɗannan kuɗaɗen da ake samarwa kuɗaɗe ne da ake ba da su don abin da ake kira specific targets. Akwai wasu abubuwa da ake so a cimma buri. Sannan su ma kuma kuɗaɗen da waɗannan manyan ƙasashe suke bayarwa suna badawa ne domin dalilansu. Ba su taɓa yin abu babu purpose ba. Dole suna da buri, suna da buƙata. To saboda haka satar amsar a nan ita ce su waɗannan ƙasashe, musamman ƙasashe masu tasowa, ya fa zame musu wata manuniya su gane cewa suna da buƙatar canja salo, suna da buƙatar canja taku. Shi yasa kullum abin da muke magana kullum a cikin shirin nan, mu daina dogaro da abin da muke kallon shi ba namu ba ne ba. Za a waye gari gobe mai shi zai ce ya riƙe kayan shi, kuma dama kayan aro abin banza ne, saboda marigayi Alhaji Dan Maraya Jos ya faɗa, ya ce ranar duk da mai shi karɓa abin shi, to dole za ka komo naka. Kuma wannan yana nuna mana kamar mu yanzu Najeriya, a matsayin irin yanayin da muke ciki, mun yadda a duniya ta amince tana tafiya da mu a matsayin abokan tafiya, ba don ƙauna ba, saboda irin arzikin da Allah ya bamu na black gold da muke da shi, wato ɗanyen man fetur. Kuma wannan ya tuna mun abin da Trump ɗin ya fara bullowa da shi na dakatar da taimako na ba da hukumar na baiwa hukumar lafiya ta duniya da janye tallafin da Amurka take ba da da ya kai zambar kuɗi dala na guga dala a dala miliyan 500. Wannan ya nuna mana cewa satar amsar da suka bamu lokacin da suke taro a ƙasar Birtaniya a shekarar da ta gabata na nusar da mu cewa mu shirya, mu ƙasashen da muka mallaki arziki na man fetur, da kuma irin yadda man fetur ya mana gata, da irin yadda man fetur yake ba mu damar da muke da ita wajen tafiyar da gwamnati da duk abubuwan da suke da alaka da irin kuɗaɗen nan da ake cewa suna bacewa a baitul malin ƙasa. Ai kuɗaɗe ne da ake samu, kuɗaɗen da ake sayarwa ɗanyen man fetur. To wannan matakin da Trump ya ɗauka na janye tallafin ya yi kama da satar amsar da ƙasashen da suke ta'ammali da mai. Yanzu magana batun man nan, an ba mu satar amsa tun ba da ta wuce. Taron da suka yi a Burtaniya sun yi wa ƙasashe masu tasowa masu mai hannunka mai sanda: ku sa ranku a inuwa, rana na nan tafi, muna gab da zuwa ƙadamin da za mu daina amfani da mai. Man nan idan muka kalli history da tarihi, shugabanni nawa aka ga bayan su saboda mataki tsatsaura da suka ɗauka na ƙin ba da kai bori ya hau na a juya a juyo ta amfani da dukiyarsu, ko sun yadda ko ba su yadda ba. Shugabanni nawa aka ga bayan su saboda yaƙi da mai? Sai ta kasance Dr. Henry Kissinger ma ya faɗa yake cewa oil shine makaminmu na foreign policy na America. Yace kuma akan ɗigon mai zamu iya amfani da duk ƙarfin da muka mallaka domin kau da duk wanda ya zame mana kadangaren bakin tulu ta wajen biyan buƙatar mu. Wannan hanyar da Trump ɗin ya ɗauko hanya ce da ni na gamsu a cikin raina, ina da yaƙini ta gaskata mun irin manufofin ƙasashen nan na duniya, musamman na yamma, na cewa za a wayi gari wata rana za su daina buƙatar wannan man da muke tutiya da shi, ko bai ƙare ba. In tasirin sa ya ƙare, su kullum ba a guri ɗaya suke zaune ba.
Ba su taɓa shantakewa suka dogara da wani abu guda ɗaya cewa duniya ba ta canza, duniya is dynamic. Sun yadda, kuma sun yadda da advancement na irin ci gaban da suke samu ta fuskar kimiyya da fasaha. Shine abin da muka kawo yanzu. Ki dubi yadda duniya ta zama global village a tafin hannu. Abubuwa da ba a tsammani, ba a taɓa mafarkin faruwarsu ba a yanzu a kadami irin na ci gaba yanzu a duniya, gashi ci gaban da ake magana kenan. To wannan wasu abubuwa ne da suke nuna alamun wani sabon sauyi a tafiya da kuma tsarin yadda duniya take tafiya. To dole ne ƙasashe masu tasowa su karatun ta nutsu tun yanzu, su fito da manufofin gina kai. Mu daina dogaro da irin foreign aid ɗin nan, irin taimakon da ake badawa da su hukumomin raya ƙasa na duniya suke bayarwa. Wata rana za a waye gari da yawansu za su taka burki akan irin taimakon da suke bayarwa. In a cikin gida ba mu gina alternative yanayi na da zai ba mu zaɓin abin da muka rasa a can baya don sanya gaba akan abin da zai faru a gaba, to za a waye gari mu rasa alternative ɗin gaba ki ɗaya.
To ma sauraro, da fatan za a yi mana afuwa, layukan namu sun ɗan shiga rububi.
Ok, ba sa yi ne?
Eh, ba ba sa yi ba ne.
Na ga suna warwara. Eh, kuma a lokaci guda.
Kamar ko kafsu suka sha da rana tsaka.
Marisa ce?
Marisa suke.
To ba yanda za a yi a ɗan yi diffusing ɗin marisa da suke.
A ɗan sirka ta ba.
Eh, a ɗan sirka ta.
Eh, sai shi injiniya.
akwai saƙon Ok, kin gaya mar?
Shi injiniya.
Ko yana can yana fama?
Yana can yana fama.
To yanzu in akwai wani abu da zaki ƙara a cikin tafiyar mu.
Akwai saƙonni a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715, ta 09087126715, dan za a iya aiko da rubutattun sako. Hauwa IBB Badawa ta ce tana mana fatan alkhairi, shirin mu tattauna na karuwa sosai. Ta ce tana gaida Babu Bash. Hauwa IBB.
Wace ce Hauwa IBB?
E, to haka ta rubuta, ta ce tana gaida ka.
A to ba.
Sai ka ce to.
To na ce to.
Sai kuma wani ice mai yar batta, ina fata da Baba Bash kuna cikin ƙoshin lafiya, lasa a tashi lafiya, daga Muhammad mai shayi ɗan dishi, masallacin Yakudima. To madalla Muhammad. Yace sunansa Siraja Lawal Kitawa. Tambayarsa ga Baba Bash, 'yan ƙasa suna da haƙƙi a sanar da su yadda ake tasarrafi da bashin da ake ciwa don sanin inda kuɗi suke tafiya.
Mun tattauna bashi ne ko tijiya ce?
Ba mu tattauna ba.
Amma kuma ta amsa tasa tana da Eh, ƙwarai da gaske.
alaƙa da Sadarar ƙarshe ta wannan batu da muka tattauna na.
Sadarar ƙarshe To 'yan ƙasa suna da iko saboda demokradiyya ce. Kuma ka'idan ma demokradiyya, duk wani bashi da gwamnatoci za su ciyo, idan manufofin za a bi kamar yadda aka san ana yin sa a ko'ina a duniya, to sai an yi abin da ake kira public hearing, sai an tattauna a zauren tattaunawa. Amma kuma tun da wannan abin ne, shi ma kansa da ya tambayar ya san ba za a yi, amma ai tambayarsa mai saukin amsa ce kuma tana da fa'ida, ce suna da haƙƙi. To amsar ka ita ma guda ɗaya ce a tsaye, suna da shi.
Wannan da bai rubuto sunansa ba yake cewa su ƙasashen da suke masu arzikin man fetur, idan aka daina siyan man fetur ɗinsu sai su sha abinsu kenan.
Eh, to kuma ni ma abin da nake tunani kenan. Kuma wato wannan yana ɗaya daga cikin, daga lokacin da na ji an fitar da wannan sanarwa bayan taron da aka yi a Burtaniya na ƙasashen wanda ake kira communique, na faɗa nake cewa kada shugabannin mu su yi wasa da wannan matakin da ƙasashen yammacin duniya suka ɗauka, saboda in kana da abin sayarwa, a to ai ko tuwo ne ka kai kasuwa, kai kwantan tuwon, sai a ce mai dashi gida ko yaran saci. To ban sani ba shi man ko ana shan shi nan ne nake da taba ba.
To amma mi tsammata kenan, alal misali, ko a tunaninmu idan kasuwa ta yi haja ta yi bozo, ta cika
daɗi, ƙwarai da gaske, an yi tsawata,
za ta yi sauƙi ko? Haka ka'ida ta rule of economics take. In haja ta yi yawa ta wadata, farashinta zai yi sauƙi.
Kwarai da gaske.
A gida kenan farashin man fetur ɗin zai yi sauƙi, 'yan ƙasa za su same shi cikin sauƙi, ba shan wahala, kuma farashin mai sa'ida.
Ah, to ai
An yi wasu abubuwa wanda suka nuna akasin haka a nan fa a Najeriya.
Eh, amma abin da ke faruwa, kin san shi wannan yanayin da ake, kin ga nan idan na duba tambayar da mai tambaya yi, Mu yanzu wannan bayani da ya fito daga ƙasashen yammacin duniya, illarsa guda ɗaya ce ko guda biyu. In yau aka waye gari mun taya hajar mu a duniya, mun kai mun jibge man, an samu abin da ake kira oil glut, ya cushe a kasuwa, ba mai saye, mai sayarwa ina zai sa kanshi? Dole ku kwashi kayanka. To me za a yi da shi a cikin gidan? Dole ne sai ya yi sauƙin. Amma abin da yake faruwa a nan kuma shine gwamnati za ta rasa hanyar da za ta tafiyar da gwamnati, saboda ai da irin da Kuɗaɗen man ne duk wannan kasafin kuɗin da ake mace triliyan kaza, wane ne kaza, duk kuma waɗannan abubuwan da ake na sato kasa katsi da ake da kwadaka da kuɗaɗe, waɗansu mutane marasa kishin ƙasa su yi wof da kuɗaɗen mutane.
Samu kuɗaɗen shiga.
Ai man da ake takama ne. To baje man ya daina tasiri a duniya, bare kai ka tsoma yatsinka a cikin baitul malin ƙasa ka kwashe kuɗaɗen al'umma, har ma ka samu ƙarfin gwiwar kai kuɗaɗen ƙasashen duniya ka jibge, wai awayenka kada bayar ka ta shiga cikin talauci. Sannan kuma mafita ɗaya ce. Da kafin man nan ya bayyana, Najeriya da mai ta dogara? Yanzu muka yi magana Congo. Idan kika duba, muna da ma'adinai, muna da noma, muna da wane ne. Dan dole ne dama idan lela ta kiya, dole sai an koma basha. Congo da muke magana, da muka fara fashin baki a kanta, kar kainar da ƙasashe da yawa na duniya suka yi wanda suka hana mata alƙibla ta zaman lafiya da gwamnati, ai saboda arzikin ma'adanan da take da su ne. To kin ga tun yanzu idan da muna da tsarin da zamu yi waiwai adon tafiya kafin lokacin ya zo, ko ba yanzu ba, ko ga 'yan baya masu tasowa, wannan abin da ƙasashen yammacin duniya suka faɗa a taron da suka yi a Burtaniya, ban taɓa kallon shi da wasa ba, kuma na yadda zai iya faruwa. To kin ga tun yanzu menene manufa, menene mafita? Ai tunanin komawa kan ma'adinan, ya zamanto muna da zaɓi a hannunmu in an waye gari babu ma. Amma kuma da zaran an yi watsi da waccan magana aka ɗauke ta kamar wasa, in ta zo ta tabbata, to ranar da za a yi gyaran fafa gora, ranar tafiyan ba zai fafafa a rana, zai cike da ƙasar da ba za ka iya fafita ba. Sannan kuma wannan ne zai jawo ita kanta siyasar da neman mukamin siyasar da sha'awar mukamin siyasar sai ya fita daga zuciyar kowa. Dama da kuɗin ma ake takama, man naka ya kisa yawa a duniya. Sai an waye gari mutum ka zo ka ce zo ka ci sanata, ba hamayya, ya ce ka rabu da shi ya je harkokin sa da zai rayu.
Ba ci.
E, ba ci. Za ta kai mu ga haka ko ba yanzu ba, saboda ni wannan manyan ƙasashen na duniya ban taɓa shakkar su ba akan duk wani kuduri da suka fito da shi suka ce sun tsaya akan bakansu. Mutanen nan fa kullum innovations da sababbin hanyoyi na fasaha da fito da abubuwa daban-daban na kirkire-kirkire da yake da nasaba da kimiyya da fasaha ta yadda za su tsaya da kan akan gabansu. Ba mu irin mu ba ne ba mu tsaya abin ya kare a roman baka kawai, za a yi gobe, za a yi jibi, muna da burin kaza, za a yi kaza, mun ware wani lokaci. A'a, kuma su mutane ne wanda suke da long term projection, suna tsara abu tun yana nesa kafin ya zo, sun yadda zai iya tunkarowa saboda juyin zamani da zamani. To daga lokacin da mu kuma ba mu kalli abin ta irin mahangar da suka kalla ba, ni a yadda nake ɗauka ma da shawara za a bi, daga ranar da suka yi wannan pronouncement ɗin suka ce ƙasashe masu mai su zauna cikin shiri, akwai ranar da za mu daina ta'ammali da man da suke haƙowa. To tun daga lokacin shugabanninmu ya kamata su yi zama a mataki irin na ɗaukar mataki na manufofin gwamnati, a fito da tsare-tsaren kaucewa irin wannan ranar da za ta zo da ba za ta yi ƙasa daɗi ba. Tun daga lokacin sai a zauna cikin shiri. Mutum ne ya ce ka shirya zan zo in yaƙe ka, to kai ma ɗauki abin da za ka kare kanka. In ya mamaye ka, ba kwantan ɓauna ya maka bare ka ce baka sani.
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu.
To saboda haka wannan shine abubuwan da muke kallo wanda ya kamata a ce shugabanni sun kalli tsari su yanzu. To kafin a yi industrial revolution wanda aka yi a Europe da America, su ma idan Juyin juya hali na masana'antu.
Juyin juya hali. Masana'antu.
Idan kika duba, ai su ma sun dogara da abubuwan da yake da alaka da fannin noma. Kuma har yau an wayi gari akwai ƙasashe manya na duniya irin su Amurka din wanda ba su yadda noman ba saboda mahimmancin shi. Dubi yawa irin na China, duk duniya ba mai yawan al'ummata, amma kuma ba dan China da yake kukan yunwa ko bai ci ba sau uku, saboda sun rungumi agriculture, sun rungumi fannin noma. Duk da irin ci gaba da suka samu na kere-kere ta hanyar amfani da na'urorin zamani domin kafa masana'antunsu, bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba, sun yi neglecting din agricultural sector, ɓangaren gona. To wannan yana ɗaya daga cikin izina da darasi da ya kamata ƙasashe masu tasowa, musamman a cikin Afirka, da kuma aniyar shugabanninmu, aniya ta siyasa, political will, Su tsaya su kalli abin da ya kamata su. Ban taba shakkar abin da Turawa da suke faɗa ba, musamman in abu yana da nasaba da abin da suke kira advancement na ci gaba, ko misƙala zarratin ba na shakka.
Akwai wannan sako shi kuwa da yake cewa, "Assalamu alaikum, barkanku da rana. To wannan
Ba gane rubutun shi ba? In ba ki gane ba, tsallake ki wuce wani.
Rubutun yayi wake-wake haka.
To ba shi a waken shi, bai sa shinkafa a ciki ba.
Eh, shi ni addu'a ta akan man fetur ɗin ƙasar nan, Allah ya sa, a'udhu billahi.
A wannan karki ƙara amsa.
Ban ƙara
bashi bashi shi ya san abin, bashi da kayan shi, tafi wani.
Bashi da kayansa. Yace ina muku fatan alkhairi. Ai akan idan aka daina amfani da man fetur a duniya, to mu fa a gida ba lalle a iya siyan man ba, saboda zai iya yin tsada don a samu kuɗin tafiyar da gwamnati. Kainuwa Fage.
Ai Kainuwa Fage, wannan tunanin naka in ka duba tsada a wajen end users, consumers ɗin da suke amfani da ita, man nawa ake siye yanzu da man yayi tsada a cikin gida ma? Idan ka lura, mutum tambayi masu gidajen mai yanzu da yawa cin kunamar kwaɗi suke ci, suke da wahala. Mutum nawa ne suke sayan man yanzu? Ki je gidan mai ki kafa kujera, ki kalli motocin da suke shigowa, ki je kowane kan famfo ki tambaye mai matsa man, petrol attendant, a rana ɗaya cinikin nawa kake.
Ana ta uwar hanjiwa yake ta tankin mai.
To balantana wani ya riƙa tunanin cewa wai tsada a gurin al'umman ne za a samu kuɗin tafiyar da gwamnatin. Tunanin kainuwa ya canja akan yadda yake hange, sai dai kuma ni ne mun fahimci abin da yake.
Yace ina muku fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya. Sako daga Sarkin Fulanin Jaluwa mai kujerar dindindin.
Ah, wannan zolaya ta yake. Ya kware ba bai ke zolaya. Ya sa sunan shi?
Eh.
Bai sa ba?
Ya dai haka ya ce.
A wannan ba bai ke zolaya ji wuce wajen wani.
A wuce shi?
Eh, ai zolaya ta yi.
Shi kenan.
Kare ko.
Ya ce barkan ku dai, wato ba shi gaskiya ya kamata a daina wannan demokradiyyar saboda kwata-kwata ba ta da mutunta ra'ayin al'umma, sai dai cin hanci da rashawa da kuma kaso mu raba. Tunda da a ce demokradiyya ce irin ta Amurka, shin haka ake a demokradiyyar Amurka? Ku tashi lafiya, sako daga Amin Sabo Sanchez.
Ai Sanchez, wato demokradiyyar Amurka da demokradiyyar Najeriya sun yi hannun riga, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma.
Su a can babu cin hanci da rashawa ne?
Magana cin hanci da rashawa, yake tunanin kai wani kwakwashe kuɗin mutane?
Akwai su.
Suwa?
A can din.
Eh, wani cin hanci da rashawa?
Cin hanci da rashawa ko kusan ko ina ba.
Abin da ake nufi, wai shugaba yau ya amfani da madafin iko a matsayinsa ne dama scandal here and there, ai za a iya samun mutane duk inda duniya take, ai akwai masu kuruciya irin wannan, akwai masu irin wannan ɗabi'a. Amma ni abin da nake magana, a samu waɗanda alhakin riƙon amanar baitul malin ƙasa yana hannun suka cokan, sai amfani da wannan damar su gurgunta ƙasa su tsaya ta.
To, masu sauraro, kusan nan za mu dakata da shirin na wannan rana a kuma cikin wannan mako. Muna neman afokum yau layukan namu sun ɗanyi tutsu, sun yi marisa. Sai kuma in Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba wani makon, in Allah ya amince, muna fatan sake kasancewa tare da ku.
Akwai fatan alheri da zan yi amfani da wannan dama in yi wa Justice Jamilu Shehu Suleiman na kotun High Court, babbar kotu da ke Kano. Gobe ne za a ɗaura ɗansa aure, wanda kuma su santalin makaman Kano su ne manya-manyan iyaye waɗanda za su karɓi wannan babbar kyauta daga ɗaya ɓangaren. Muna masa fatan alheri daidai lokacin da nake wa babban yaya Alhaji Dan Bala Isa Tela Fage da ke Fage layin Bola, shi ma na masa murnar bikin yarmu da za a yi, Furera, yar gidan Hajiya Balaraba mai jama'a. Ubangiji Allah sa a ya sa'a, Allah ya bada zaman haƙuri. Na ga saƙon Bella Coach daga Ƙofar Ruwa, na ga saƙon Musbahu mai gidan ruwa Ƙofar Ruwa, na ga saƙon Salu mai kanti Ƙofar Ruwa, da saƙon ma'aikatan Al'amin Chemist da na kuma Rahama Communications da suke Ƙofar Ruwa. Na ga saƙon Alhaji Umar Hashim Superfine da manaja Salisu, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon na Maluku abokin Musbahu mai skele, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma na ga saƙon wato Sani mai gidan ruwa, shi ma muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Awwal mai unguwa Ƙofar Ruwa.
Sannan kuma na ga saƙon 'yan munduba na ƙofar gidan mai unguwa mai jama'a, na ga saƙon Gimbiya Halima da Gimbiya da Zainab da Mama Rabi, duk baki ɗayansu da Mami, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma na ga saƙon 'yan majalisar mu ta Rescos, wato su Manda Bakaniki, yanzu mun ba su izinin su ɗauki masu fanan su. Kin san muna fara tunji sun aje wani aiki da suke, sai baba ba shi ya gama in zai dawo. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wancan kuma da ya ce shine sarkin Fulanin Jaluwa, to ni ban san daga inda ya sami wannan mukamin da ya ba kansa ba, amma kowa ya baba yake tsokana. To amma kuma muna godiya tunda abu ne na alheri, da kaftin da kaya da kai ne ma sarkin Fulaninta. To ni wannan sarautar ma ban fahimce ta ba, ko kuka shafi fada.
To ita ku dai.
Eh, ya tamu.
Eh, ita ku ba.
Eh, to Hajiya ta Gulu tana jin.
Masu sauraro.
To zan kare da saƙon Jamilar da ita Amina 'yan Kaba, bisalam.
Ma'asalam, sai idan Allah ya kai mu Litinin a cikin wani sabon shirin mu tattauna. A madadin kowa da kowa, ma'aikatanmu da suke tabbatar da kammaluwar shirin, mu na sarari da su kuma na ɓoye, muna godiya kware-kware da gaske, da fatan kuma Allah ya tabbatar da mu cikin amincinsa.